Wannan aiki ana yin shi ne bayan sallar magariba da kamar minti 15 zuwa rabin awa, kafin isha kenan. Bayan magariba da minti 15 ko zuwa bayan magariba da minti 30 ake yin sa. Kuma aikin nan ana yin shi kowace rana. Ana yin shi kowace rana, ba sai wata rana an ware ba, zaka iya yin shi a kowace rana. Sannan zaka iya maimaita shi, zaka iya sau ɗaya, zaka iya maimaitawa sau uku, zaka iya yi sau bakwai. Kuma ana yin shi ne akan niyyar wata buƙata da kake so Allah ya biya maka ita, kowace iri ce. Yadda aikin yake shine, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yadda aikin yake shine, wato nafila ake yi raka'a biyu. Nafila raka'a biyu. Kana da zaɓin surar da zaka karanta bayan Fatiha. Kowacce zaka iya karantawa. Ya danganta da irin da buƙatar da zaka yi. In buƙata ta jalabi ce, ma'ana ta neman alheri ce, gida, kuɗi, wani abin amfani kake so ka samu, to irin surori irin su Alam Nashrah, irin su Idza Ja'a, irin su Inna Anzalnahu, irin su Qul Huwallahu, waɗannan duka suna yin munasaba da irin waɗannan buƙatu, irin su Suratul Duha, Wadduha wal laili idza saja, duk suna yin munasaba, sai ka zaɓa a cikin su. Idan kuma ayyuka ne na dafa'i, wani sharri ne kake so Allah ya ije, ko wata musiba ce kake so Allah ya ije, ko wata fitina ce kake so Allah ya kashe wutarta, to surori irin su Li'ilafi, irin su Alam Tara Kaifa, irin su Tabbat Yada, irin su Falaqi da Nasi, waɗannan surori duk suna dacewa da irin wannan buƙatu. To bayan kayi sallama, saboda haka ba za ka tashi daga inda kayi nafila ɗin ba, kana zaune sai ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 11, Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 11. Bayan nan sai ka karanta Azifatil Azifa laisa laha min dunillahi kashifa, azifatil azifa laisa laha min dunillahi kashifa, sai ka karanta ƙafa 11. Bayan nan abu na uku sai ka karanta fada'a rabbahu anni maglubun fantasir, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir, ƙafa 11. A ƙarshe sai ka cika da ismullahi al'azam, wato kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ƙafa 11. Sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙatar ka. Bayan ka roƙi Allah buƙatar ka, sai ka cika da cewa Allahumma arham da'afi wa qillata hilati, Allahumma arham da'afi wa qillata hilati, Allahumma arham da'afi wa qillata hilati, ƙafa ɗaya. Sai kai wa Annabi salati kowane iri, sai kai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.